A ƙarƙashin wannan aya akwai wata fa'ida mai muhimmanci da za mu fahimta, da Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskanta abin da yake gaba gare shi, abin da ya gabace shi. To haka ake so a yau malamai masu da'awa, masu wa'azi, masu karantarwa, idan kun zo bai kamata ku kushe magabatanku ba, bai kamata ku zage su ba, bai kamata ku ci mutuncinsu ba, bai kamata ku nuna ba su iya ba ko ba su kware ba. Ya kamata idan kun zo ku yabe su, ku kira su, ku jinjina musu, ku nuna ƙoƙarinsu, duniya ta san ayyukan da suka yi na alheri, saboda kuma 'yan bayan ku idan suka zo su yi muku irin alherin da kuka musu. Amma matsalan da ake da shi shine ka dubi wani sai ya duba irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana ganin su a matsayin jahilai, ba su iya karatu ba, ba su da ilimi, saboda ya ga malaminsa a yau doctor ne, professor ne. Wani ya dubi irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya ce ai shi ba doctor ba ne, bai da PhD. Wani ya dubi irin Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria ya ce ai shi ba doctor ba ne, shi ba professor ba ne, bai da ilimi. Saboda menene? Saboda jahilci, saboda son zuciya da kuma rashin mutunta na gaba. Gashi nan Allah yake magana fa, littafin Alkur'ani ne da ya zo ya fi Attaura, ya fi Injila, ya fi Zabura, amma Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskanta abin da ya zo kamin sa. Haka ma annabawa suke, in wani annabi ya zo sai ya kara ƙarfafa annabin da ya zo kamin sa, ya nuna cewa abin da ya zo gaskiya ne, sai ya zo ma da usulubi da salo da topic irin na wancan annabi. Karanta Suratu Hud da Allah yake cewa wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha. Hakan ka zo wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Sai ga gaba ɗaya annabawan kira ga tauhidi suke, dan su nuna maka su abu ɗaya ne. Kaje cikin Suratul Shu'ara, shi ma ya abun yake? Kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum hudun, kazzabat thamudil mursalin idh qala lahum akhuhum salih, kazzabat ashabul aikati mursalin idh qala lahum shu'aib, kazzabat qaumu lutin mursalin, kazzabat qaumu nuhin mursalin idh qala lahum akhuhum. Duk zaka ji a ce dan uwansu, dan uwansu. Topic na annabawa, usulubin su, babban manufar su ya zamto ɗaya. To me yasa a zamanin mu na yanzu idan wani malami ya zo ya fara dawa ko karantarwa sai ya fara zagin magabatan shi, ya kushe waɗanda suke kamunsa? Kaga wannan abu ta lalace kenan. Allah madaukakin sarki ya mana jagora, Allah mana mai kyau. Lokacin sallah yayi, sai karatu mu na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala.